A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki, wanda a cikin hikimarsa da ikonsa ya bani lafiya da damar yi muku wannan bidiyo. Al'umma, ina muku godiya da irin addu'o'inku da irin fatan alkhairi da kuke mun a cikin wannan rashin lafiya da Allah ya jarabe ni da ita. Ban yi niyyar yin wannan bidiyo ba, amma ya zama mun dole in yi saboda al'umma su gane manufarmu, kuma su gane cewar mu shugabanni ba za mu zamanto mutanen da muke ƙoƙarin yaɗa masifa ba, ko kuma mu zamanto mutanen da muke ƙoƙarin mu sa al'ummarmu a cikin damuwa ba. Na ga wata jarida, The Nation, ta yi rubuta wani falsy story ɗinta, wanda ina ganin cewa wannan labarin ba gaskiya ba ne, akan cewar an ce in je isolation, na ki zuwa, an tsaya ana ta musu da ni, ina cewa wai ni dan majalisa ne, ba za a kai ni isolation ba. To da wa aka yi haka? Dan ina dan majalisa, Allah ya riga jarabe ni, an ce a kai ni isolation, sai in ki zuwa. Waye ni? Wa nafi? Wannan labarin ka je ka nemi inda ka ji shi, kuma ba a yi da ni ba, kuma ni ba kowa ba ne, ni ba komai ba ne, daidai nake da kowa. Idan ba ni da lafiya za a kai ni isolation, dole na in je. An ce deputy governor ya kira ni. Ni deputy governor tun da na shigo gidan nan bai kira ni ba. Wanda na san mun yi magana da shi shine commissioner of health. Commissioner of health nan kuma da muka yi magana da shi akan cewar na kira shi na yallaɓai, an ce I'm positive, kuma har yanzu ni ba a bani sakamako na ba. Kuma shin Lawan ne ya nemi a ɗauki sample ɗin shi, ko kuma wanne ba shawara? To ku sani da cewa Lawan, ni da karan kaina da ni da